NTA Hausa, abar alfaharinmu. NTA Hausa, abar alfaharinmu.
Najeriya na neman goyon bayan ƙasashen duniya domin magance matsalar tsaro. An roƙi 'yan Najeriya su ƙara haƙuri biyo bayan tashin farashin man fetur. Haka kuma gwamnatin jihar Katsina za ta ƙara inganta yawon buɗe ido a faɗin jihar. Masu kallon wannan tasha na NTA Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labarai, wadda ne Mustapha Mai Darasu zan gabatar. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa yana yin duk mai yiwuwa don samun goyon baya da haɗin kan ƙasashen duniya domin samun tallafawa Najeriya wajen yaƙi da matsalar tsaro domin ganin an samu kyakkyawan sakamako. Shugaban ya bayyana hakan ne yayin da yake jawabi ga gwamnonin jihohi da suka ziyarce shi a Lagos don yi masa gaisuwar sallah. Ga ci gaban wannan rahoton.
Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima shi ya ja tawagar gwamnonin domin kai gaisuwar sallah ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a gidan shi da ke Lagos. Mataimakin shugaban ƙasan tun da fari ya yi ma shugaban ƙasa bayani akan halin tsaro da ake ciki a jihar ta Borno biyo bayan ziyara da ya kai na gani da ido. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da ƙoƙari domin magance matsalolin tsaro da ake fuskanta a wannan ƙasa. Ya ce gwamnatin na ƙoƙarin samun goyon baya da tallafin ƙasashen duniya domin ganin an magance wannan matsala. Haka kuma gwamnonin sun bayyana gamsuwa a dangane da ziyarar aiki da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kai kwanan nan a ƙasar Birtaniya. Gwamnonin da suka zanta da manema labarai na gidan gwamnati sun bayyana cewa wannan muhimmiyar ziyara ta ƙara tabbatar da cewa shugabannin duniya na sanya ido kan ci gaba da Najeriya ke samu a fannonin gyare-gyare da ake gudanarwa, wanda hakan zai taimaka wajen ƙara haɓaka ƙasar nan. Ƙarshen rahoton kenan.
A wani yunƙuri na ƙarfafa gwiwar jami'an sojoji da ke yaƙi da 'yan ta'adda a wannan ƙasa, babban hafsan mayaƙan ƙasa na Najeriya ya gudanar da bikin sallah da sojoji da ke ayyukan wanzar da zaman lafiya a ƙaramar hukumar Musawa ta jihar Katsina. Muhammad Yahaya na da ci gaban wannan rahoton.
A can cikin ƙungurmin daji aka kafa sansanin soji a yankin Ɗan Ali cikin ƙaramar hukumar Ɗan Musa da ke jihar Katsina domin samar da tsaro da kuma daƙile ayyukan 'yan ta'adda a yankunan. Babban hafsin sojan ƙasa ya kasance tare da dakarun sojin wajen domin jinjina masu bisa ƙoƙarin da suke yi yayin da ake bikin ƙaramar sallah. Yayin da aka ci gaba da gudanar da taron, babban hafsan sojan ƙasan tare da gwamnan jihar Katsina waɗanda aka wakilta sun jagoranci rabon abinci ga sojoji. Bayan kammala cin abincin, taron ya kasance mai cike da kalaman yabo da kuma sabanta alƙawuran gudanar da ayyukan tsaro domin tabbatar da zaman lafiya a ƙasa baki ɗaya.
Sojojinmu wanda suna nan a filin daga, wayanda suna fitattake 'yan ta'adda ɗin nan, wayannan sojoji ya kamata a yaba musu.
Sojojin da ke Ɗan Ali suna nan suna ta fama da matsalar barayin bindiga, 'yan ta'adda, wanda kuma cikin da Allah kowa sani suna bakin ƙoƙarinsu. Kuma a wannan taron ne muka gabatar da saƙon mai girma gwamnan jihar Katsina na fatan alheri da kuma ƙara ƙwarin gwiwa da kuma yin ta'aziyya ga 'yan uwanmu sojoji da suka zo suka rasa rayukansu domin kare ita jihar Katsina da kare Najeriya baki ɗaya.
Taron ya ƙare da gabatar da kyaututtuka, sabunta ƙudurin inganta tsaro domin ƙarfafa zaman lafiya mai ɗaurewa. Muhammad Yahaya, Labaran NTA.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya roƙi 'yan Najeriya, musamman al'ummar jihar Jigawa, da su kasance masu haƙuri yayin da gwamnatin tarayya ke ci gaba da ƙoƙarin rage raɗaɗin ƙarin farashin man fetur da ake danganta shi da rikicin Gabas ta Tsakiya. Sani Labaran Salisu ya ba da rahoton cewa Gwamna Umar Namadi ya isar da wannan saƙo a yayin bikin gargajiya na hawan bariki da aka gudanar a Dutse.
Taron ya samu halartar Sarkin Dutse Hamim Nuhu Sunusi, wanda ya kai gaisuwar sallah ga gwamnan jihar a filin Muhammadu Sanusi Daba Ground a matsayin wani ɓangare na bukukuwan ƙaramar sallah a masarautar. Gwamna Umar Namadi ya tabbatar wa al'umma cewa gwamnatocin tarayya da na jiha suna ɗaukar mataki domin daidaita tattalin arziki tare da rage wa jama'a wahalhalu. Ya ƙara da cewa gwamnatin Jigawa na ƙaddamar da sabbin tsare-tsaren tallafi ga manoma domin rage kuɗin noma da kuma ƙara yawan amfanin gona ta yadda noma zai zama mai riba. Gwamnan ya kuma buƙaci mazauna jihar da su mallaki katin zaɓe na dindindin, yana mai bayyana shi a matsayin muhimmin kayan aiki wajen zaɓen shugabanni na gari masu kishin inganta rayuwar jama'a.
Noma shine babban jarin al'ummar jihar Jigawa. Abu guda ɗaya shine, idan muka ƙi noman nan, ba za a samu abinci ba. Idan kuma aka samu ƙarancin abinci, to dole abinci ya yi tsada. Idan kuma abinci ya yi tsada, to mun shiga wahala. Saboda haka, don Allah jama'a, a daure a koma gona ɗin nan. Mun san abubuwan da suke sa mutane talaka suke faɗuwa a noma. Maganar taki ce da tsada, maganar abubuwa. Insha Allah za mu kawo abubuwan, za mu kawo sauƙin da yake talaka ba zai yi da na sani ba ya yi.
Duk lokacin da muke tunanin za mu zo da wani buƙatu na al'ummarmu, sai mu ga gwamnati ta yi. Saboda haka iyakaci wannan karan ma mu ma godiya. Babbar godiya ta farko, aikin titi da aka yi daga kan babban titin Sani Abacha Way har zuwa ƙofar fada ta, wadda aka faɗaɗa ta kuma a cikin ƙanƙanin lokaci.
Jerin hawan bariki mai ƙayatarwa ya nuna al'adun gargajiya masu armashi, inda sarkin, hakimai da masu sarauta suka fito cikin tufafin alfarma, suna hawan dawaki tare da kiɗan ganguna da sarewa. Taron ya ci gaba da zama wata alama ta haɗin kai, al'adu da kuma ɗorewar shugabanci a jihar Jigawa. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Gwamnatin jihar Katsina ta bayyana cewa za ta ci gaba da tallafawa bunƙasa al'adun gargajiya domin nuna arzikin yawon buɗe ido da jihar take da shi ga duniya. Gwamna Dikko Umar Radda ya bayyana haka ne a yayin hawan Magajiya da masarautar Daura ta shirya. Hussaini Suleiman na da ci gaban rahoton.
Wani muhimmin ɓangare ne na bikin sallah a masarautar Daura mai ɗimbin tarihi da ake gudanar da hawan Magajiya rana ta biyu na bikin sallah. Mai Martaba Sarkin Daura Umar Faruk Umar, wanda a wannan karo ya hau mota don gudanar da hawan, ya jagoranci masu riƙe da sarautu na masarautar da mahaya dawakai, yana karɓar gaisuwa daga al'umma a wani ɓangare na bikin sallah.
Mai martaba sarki nan ya taho wannan babban rumfa inda mai girma gwamnan jihar Katsina da kuma ambasadocin ƙasashen waje wanda suka zo musamman domin girmama wannan rana. Daga shamaki na riƙe da sandar girma mai daraja ta ɗaya, ban ƙasa rataye da takobin Bayajidda riƙe da ɗan yanka wadda Abagayawa suka ƙera masa gaba Bayajidda domin ya yi guzuri irin alkhairin da ya masa.
Gwamna Dikko Umar Radda, wanda ya jagoranci wasu daga cikin jakadu na ƙasashen ƙetare don su gane wa idanunsu ire-iren al'adu da muke da su, ya yaba da yadda aka gudanar da hawan, tare da nanata ƙudurin gwamnatinsa na ƙara inganta al'adu na masarautun da ke jihar Katsina.
Ya mai martaba, tare da ni akwai ambasadoji na ƙasashen duniya guda 17 da suka zo wannan jiha tamu domin su kalli hawan sallah, su kalli al'adunmu.
Baƙi da masu fatan alheri sun bayyana hawan sallar da cewar ya ƙayatar.
Tsakani da Allah, hawa ya yi kyau. An hau lafiya, an sauka lafiya. Mu ba mu da wani abu da za mu ce ma mai girma gwamna, ya karrama mu, ya martaba mu, ya mutunta mu, ya maido da martaba ta sarauta.
Tunda nake kallon sallar ƙaramar sallah tunda aka haife ni har zuwa yau, ban taɓa ganin wanda aka yi taro ba mutane suka haɗu kamar wannan sallar. Wannan ya nuna cewa gaskiya mutane suna jin daɗin yadda ainihin shugabancin masarautar Daura ke tafiya.
Musamman irin ambasadojin nan da suka zo, mai girma gwamna ya gayyace su daga waje, ya zo da su, sun ji daɗin wannan abu kuma sun yi nishaɗi, kuma lallai an nuna masa gargajiya.
Hussaini Suleiman a labaran NTA.
Mai martaba Sarkin Zazzau Malam Ahmad Nuhu Bamalli ya buƙaci haɗin kan 'yan masarautar Zazzau wajen girmama ra'ayin juna da tattalin zaman lafiya domin ci gaban ƙasa. Mai martaba Sarkin Zazzau ya bayyana hakan ne a saƙon shi ga al'ummar masarautar bayan ya gudanar da hawan ƙaramar sallah. Sagir Muhammad Awal na ɗauke da ƙarishin rahoton.
Gaishe ka, garkuwar bindiga.
Hawan sallah ya kasance daɗaɗɗiyar al'ada a masarautar Zazzau, a inda ake gudanar da ita jim kaɗan bayan kammala sallar Idi, inda mai martaba Sarkin Zazzau ke jagorantar sauran mahaya domin zagaye waɗansu yankuna na cikin birnin Zazzau domin karɓan jinjina da gaisuwa.
Kuma ɗan majalisar mai zaɓen sarki a majalisar Sarkin Zazzau.
Wakilin Galadiman Zazzau.
Dawowar mai martaba Sarkin Zazzau zuwa fada, hawan sallan yakan canza salo, a inda hakimai tare da sauran mahaya ke nuna irin bajintansu tare da miƙa jinjina ga sarki. Daga bisani Sarkin Zazzau Malam Ahmad Nuhu Bamalli ya yi amfani da wannan lokacin domin yin kira ga al'ummar masarautar Zazzau wajen ci gaba da baiwa gwamnati goyon baya domin bunƙasan tattalin arzikin ƙasa.
Da girmama juna, girmama ra'ayin juna, girmama dokoki na ƙasa. To muna fatan za a ci gaba da samun wannan haɗin kai inda za a samu dawwammamen zaman lafiya.
Jin tsoron Allah da bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kiyaye dokokin Allah da kiyaye haƙƙin maƙwabtaka da sauransu, kamar yadda aka yi a cikin wannan wata, a cigaba tausaya ma juna da taimakon juna.
Hawan sallah a masarautar Zazzau za ta ci gaba da kasancewa wata hanya ta ƙulla zumunci a tsakanin al'ummar masarautar jihar Kaduna da ƙasa baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan daga Zaria, Sagir Muhammad Awal, labarun NTA.
Masu kallo, kada a sha'afa, rahotannin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. A dakace mu, bari mu ɗauki waɗannan saƙonnin, idan mun dawo za mu ɗora a inda muka tsaya.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, 'yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA.
Barkanmu da dawowa. Al'ummar jihar Kebbi har yanzu na nan na ci gaba da raya al'adar nan ta haɗa kuɗi domin yanka sa a lokacin bikin sallah, wanda ake kira tom-tom. Wannan al'ada ta daɗe tana wanzuwa a arewacin Najeriya, inda ake nuna haɗin kai da kuma 'yan uwantaka. Abdul Muhammad Bawa ya haɗa mana wannan rahoto.
Idil Fitr lokaci ne da ake alaƙanta shi da ibada, bayar da sadaka da kuma rabon abinci. Duk da cewa yankan dabba ya fi shahara a lokacin Idil Alkabir, sabon tsarin bayar da gudunmawar Tomtom na ƙara samun karɓuwa a lokacin Idil Fitr domin ƙarfafa murna, haɗin kai. Tsarin Tomtom ya ƙunshi rukuni na mutane, galibi daga mutum 10 zuwa sama, waɗanda ke amincewa su riƙa bayar da wani ƙayyadadden kuɗi a hankali cikin wani lokaci. Daga bisani ana tara kuɗin gaba ɗaya, a sayi saniya, a yanka, sannan a raba wa masu bayar da gudunmawar bisa ga yadda aka tsara. A yawancin al'umma, ana gudanar da wannan tsarin ne a hannun mutum mai amana ko wani kwamiti da ke da alhakin tara kuɗi, sayen dabbar da kuma kula da yadda za a raba naman cikin adalci da gaskiya. Wasu mazauna yankuna sun bayyana cewa baya ga amfanin tattalin arziki, Tomtom yana zama wata hanya ta zamantakewa da ke ƙara danƙon zumunci tsakanin abokai, abokan aiki da maƙwabta.
In da an ƙare, zaka ga yanzu kowannen su ya ɗauki nama, da wanda adda da wanda bai da ba a ma ganewa, sai kaga kowa ya je, kuma insha Allah an je an daɗaɗa ma iyali, an yi sallah cikin nishaɗi.
Dan ana contributing masu 5,000 monthly, masu 3,000, daidan ƙarfin mutum dai.
Masu nazarin al'adu sun bayyana wannan tsari a matsayin wata sabuwar hanya ta daidaita tsaffin al'adun haɗin kai da halin tattalin arziki na zamani.
So kaga yana da sauƙi gare shi, wanda ma bai da ƙarfi kaga yana samun ɗan daman da yake ɗan ba da nashi contribution wurin nan don ya samu naman da zai kai ma iyalin shi nasa.
Yayin da bikin Idil Fitr ke ci gaba da sauyawa, tsarin gudunmawar Tomtom na fitowa a matsayin hanya mai amfani da kuma dacewa da al'adu wadda ke ba wa al'umma damar rabo cikin farin ciki na wannan lokaci. Daga birnin Kebbi, Abdul Muhammad Bawa, labaran NTA.
An yi kira ga al'ummar jihar Katsina da su ƙara duƙufa wajen addu'ar neman zaman lafiya da ingantaccen tsaro domin ci gaba da bunƙasar jihar. Tsohon shugaban hukumar tsaron ƙasa na farin kaya, wato DSS, Lawan Musa Daura ne ya yi wannan kira a saƙon shi na barka da sallah ga al'ummar jihar Katsina. Alhaji Lawan Musa ya ƙara da cewa harkar tabbatar da tsaro aiki ne da ke buƙatar al'umma su sa ido su kuma taimaka ma hukumomi da jami'an tsaro domin ganin an shawo kan matsalar.
A saƙonsa na bikin sallah ga al'ummar jihar Katsina, tsohon shugaban hukumar tsaron farin kaya ta DSS Lawal Musa Daura ya taya murna ga al'ummar jihar a bisa nasarar kammala azumin watan Ramadan, inda kuma ya ce yaƙi da matsalar tsaro na buƙatar haɗin gwiwar jama'a ta hanyar addu'o'i da ba da bayanan sirri ga jami'an tsaro. Ya ce bayar da bayanan sirri ga hukumomin tsaro zai taimaka gaya wajen daƙile ɓarna kafin a aikata ta. Ya ce yana da matuƙar muhimmanci jama'a su rinƙa sanya ido akan abubuwan da ke faruwa a yankunansu, tare da kai rahoton duk wani abu da ba su amince da shi ba ga hukumomi mafi kusa. Tsohon shugaban hukumar ta DSS Lawal Daura ya kuma jaddada mahimmancin ci gaba da riƙo da darussan da aka koya a lokacin azumin watan Ramadan wajen tallafawa marasa galihu da kuma mabukata a cikin al'umma domin nuna soyayya da kuma ƙauna. Ya yi addu'an ci gaba da samun zaman lafiya da ƙaruwar arziki a jihar Katsina da ma ƙasa baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan.
An buƙaci al'ummar Najeriya da su ci gaba da mara baya ga Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin ɗorawa a shekara ta 2027. Bayanin hakan na zuwa ne a lokacin wani taron ba da tallafi ga matan sojoji da sauran jami'an tsaro, wadda ƙungiyar yaɗa manufofin Shugaba Tinubu ta shirya a nan Abuja.
Wannan taro ne a bisa jagorancin ƙungiya da ke jaddada goyon baya ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Manufar taron shine domin ƙarfafa gwiwar matan sojoji da sauran jami'an tsaro daidai da tsarin kyakkyawan fata na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Da yake jawabi, shugaban ƙungiyar Comrade Bamidele Atoyebi ya bayyana cewa manufar ƙungiyar shine na yaɗa kyawawan ayyukan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma tallafa al'ummomin da aka yi watsi da su. Haka zalika, ƙungiyar na da rajin ba da ilimi da kiwon lafiya kyauta ga yaran sojoji da suka samu rauni, mutuwa ko kuma ritaya. Ya ce ƙungiyar ta yaba ƙoƙarin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a ɓangaren ilimi, samar da wutar lantarki, gina hanyoyi kamar su hanyar Lagos Calabar da kuma Sokoto Badagry, Abuja Kaduna zuwa Kano, da kuma aikin gas daga Ajaokuta Kaduna zuwa Kano da sauran muhimman ayyuka.
Muna aiki under President Bola Ahmed Asiwaju. President namu mai son mutum ne, yana ƙauna mutane, yana so ya taimaki mutane wanda za su achieving dream nasu a rayuwa. Ya ba su aiki da su yi, kuma ya ba ma yaran su makaranta da ba su dinga biya kuɗi ba. Kuma president ne da yana bala'in son mutane, yana ƙauna mutane, duk abin da ya ce zai yi, zai yi. Wonderful president. Ya kamata a ce wai mu elect nashi ya dawo kuma the second time if possible. In zai sake dawo kuma the third time, I think ya yi kyau, because yana son mutane, yana ƙauna mutane, yana ƙauna mutane Nigeria. So ya kamata mu zaɓe shi ya dawo kuma.
A don haka sun yi kira ga al'ummar Najeriya su gaba da nuna goyon bayansu ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin ya sake ɗarewa a shekara ta 2027. Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin sun bayyana godiya ga shugabannin ƙungiyar, inda suka ce tsarin zai taimaka wa rayuwarsu da jama'a da dama. Haka zalika, a lokacin taron an ba da tallafin kayan abinci da suka hada da shinkafa da doya, tare da cika takardu domin tsara yadda za a ƙarfafa gwiwan waɗanda suka amfanan. Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Kudan, labaran NTA Hausa a Abuja, Najeriya.
Sai kuma labarun wasanni tare da wakilinmu na wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon raga ta Jihar Kaduna ta kammala shirinta na gano haziƙai a wasan ƙwallon raga na bakin teku wanda aka yi wa laƙabi da Sala Slam Beach Volleyball Discovery a Turance, wanda ke da nufin bunƙasa wasan a tsakanin matasa a jihar. Shirin ya haɗa yara maza da mata, inda aka gabatar musu da muhimman dabaru da ƙa'idojin wasan ƙwallon raga na bakin teku, tare da samar da wata dama ta gano hazaƙa da kuma bunƙasa ƙwarewa a cikin yanayi mai nishaɗi da kuma gasa. An gudanar da taron a filin wasan bakin teku na Murtala Muhammad Square, inda mahalarta suka samu damar koyon dabaru tare da nuna bajintarsu. Shirin ya samu goyon baya daga shugaban Hukumar Ƙwallon Raga ta Najeriya, Musa Nimrod, a ƙoƙarin bunƙasa wasan ƙwallon raga na bakin teku a jihar Kaduna da kuma ƙarfafa gwiwar matasa su shiga harkar wasan. Ƙarshen fassarar rahoton wasannin kenan.
Domin samun labarun ƙasashen ƙetare, yanzu zan haɗa ku da Ahmad Umar Kudan.
Madalla Mustapha Mai Darasu, ga labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Ahmad Umar Kudan zan gabatar. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ba da umarnin a dakatar da kai har-hare ga cibiyoyin samar da makamashi na ƙasar Iran biyo bayan yarjejeniya ta tsagaita wuta da aka cimma. Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetare kamar yadda wakilinmu ya haɗa mana.
Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce ya bayar da umarnin dakatar da hare-hare da aka shirya kaiwa ga cibiyoyin makamashi na Iran bayan tattaunawa mai kyau da inganci da aka yi da Tehran, tare da cewa ana sa ran tattaunawar za ta ci gaba a kwanaki masu zuwa. Amurka da Iran a cikin kwanaki 2 da suka gabata sun tattauna mai kyau da amfani dangane da samun cikakken daidaito kan rikici da ke tsakaninsu a yankin Gabas ta Tsakiya. Dangane da yanayi da irin tafiyar da tattaunawar ke yi, wanda za ta ci gaba a duk tsawon mako, ya ce ya umarci ma'aikatar yaƙi da ta dakatar da duk wani hari na soja kan tashoshin wutar lantarki da cibiyoyin makamashi na Iran na tsawon kwanaki 5, bisa ga nasarar tattaunawar da ake yi a halin yanzu. Haka kuma wani jirgin sama da wata motar jami'ai sun yi karo a kan titin sauka da tashin jirage a filin jiragen sama da ke New York a safiyar Litinin, kamar yadda hukumomi suka bayyana. Sashen 'yan sandan New York ya tabbatar da cewa wani jirgin Air Canada ya yi karo da wata moto ta hukumar tashoshin jiragen ruwa, kamar yadda hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta bayyana. Ta tabbatar da ba da umarnin dakatar da duk wani tashi da saukan jiragen sama a filin, tana mai cewa akwai yiwuwar tsawaita wannan dakatarwa. Hukumomi su bayyana cikakken bayani nan take ba, amma ana fargaban cewa matuƙin jirgin da mataimakinsa sun mutu, yayin da wasu mutane 13 suka jikkata sakamakon wannan karo a kan hanyar. Ƙarshen rahoton kenan. To ƙarshen labaran ƙasashen ƙetaren kenan a daidai wannan lokaci. Mustapha, gare ka.
Madalla Ahmad Umar Kudan, yanzu kuma sai hasashen yanayi na ranar Talata 24 ga watan Maris shekara ta 2026. Da hasashen yanayi muka kawo muku ƙarshen cikakkun labarun namu, wadda ni Mustapha Mai Darasu na karanto nake cewa mu huta lafiya, sai an jima.